Cewa ka zuba zan zo wurinka.
Eh, ƙwarai da gaske. Na karɓa test ɗin. Kuma bayan na duba test ɗin sai na ga cewa akwai yiwuwar mu sake zurfafa bincike a kanka.
Ba damuwa, idan dai hakan zai sa Hajiya ta samu maganin matsalar da ke damunta, za a iya yi.
Ƙwarai, haka yana da matuƙar muhimmanci. Zan so in gwada jininka da na 'ya'yanka, sannan kuma in yi muku test na genotype.
Hakan yana da muhimmanci ne?
Ƙwarai, yana da muhimmancin gaske.
To shikenan, zan kawo su sai a musu.
Na gode da wannan dama da ka bani. Bincikenmu ya tabbatar mana da cewa Baba ba shi ne mahaifin waɗannan 'ya'yan. Amma abin tambaya a nan shi, shin ya kamata mu faɗa wa Baba sakamakon wannan bincike ne ko ko?
A'a, lura da ethics na aikin likita na confidentiality, wato ɓoye sirri, sai dai abin da ya shafanci dalilin ɗaukan aiki, tsaro ko kuma abin da ya shafanci shari'a. To a nawa ganin wannan abu ne da ya shafanci shari'a, domin maganar gado wanda addinin Musulunci ya yi magana sosai a kai. Kuma tun da ya tabbata ba shi ne ya haife su ba, bai kamata a bar shi cikin duhun rashin sanin haƙiƙanin 'ya'yan shi saboda gado.
Ina ganin maganar shi gaskiya ce. Ya kamata a ce a faɗa ma Alhaji. Sai dai kuma ya kamata a ce lauyan shi na nan don ya rubuta. Sannan kuma abu na biyu shine ya kamata a ce an faɗa ma Alhaji. Amma ni a gurina, lura da patient ɗin abu ne wanda ya shafe shi. Tun da dai abu ne wanda ya shafe shi, adalci ne da kuma sha'ani na shari'a. Ya kamata a sanar ma da Baba.
Well, ni ina ganin ya kamata mu yi mishi bayani shi kaɗai, saboda patient autonomy, saboda shi kaɗai ne ya kamata ya ɗauki matakin da ya dace a kan shi.
To, shaura ƙa'idodin aiki fa. Shin abin da za a faɗa masa yana da amfani ga shi patient ɗin?
Ya kamata mu tabbatar da adalci a kan.
To kaga a wannan yanayi ba abu ne mai kyau ba. Abin da aka gano ba zai cutar da patient ɗin ba. Kaga idan muka faɗa wa Baba, abin da zai biyo baya zai matuƙar ɗaga masa hankali.
Alhaji ya sadaukar da dukiyansa da lokacin shi akan 'ya'yan wasu. To gaskiya ina ganin adalci ne mu faɗa masa gaskiya.
Da kuma 'ya'yansa.
A'a, bai kamata a sanar ma da wasu daban ba bayan shi baban. A halin yanzu, Baba shi kaɗai ne wanda ya kamata a ce ya sani. In ya so sai ya sanar ma da lauyoyin shi, amma bayan wannan bai kamata a ce 'ya'yan shi sun sani. Sannan a matsayin mu na likitoci, tsarin aikinmu ya hore mu da mu sanar da gaskiya komi ɗacinta. Ni a ganina faɗan gaskiya a yanzu shi ya fi kyau. Dan ba zai yiwu ya zo ya ji wannan gaskiya ba zai ji daɗi.
Ina ganin haka.
Lafiya na ji ka ce kana so ka gani ni kaɗai?
Haka ne. Baba, a matsayinka na musulmi, na san za ka iya rungumar ƙaddara mai kyau ko mara kyau.
Haka ne. Doctor, idan kana jin tsoron gaya min cutar da take damuna ne, kar ka damu. Ka gaya min kai tsaye. Saboda na san cewa kowane mai rai mamaci ne. Saboda haka a shirye nake. Dama kwana biyu na ɗan yi rashin lafiya. Idan kana so gaya min cutar da ta sami rashin lafiyar nan, ƙofa a buɗe take, faɗa min kawai.
Shin baba ka taɓa samun cheek swelling ko kuma in ce hangum kafin kai aurenka na farko?
Eh, na taɓa samu amma tun ina yaro abin ya faru da ni.
To, wato mafiya yawan iyaye ba sa mai da hankalinsu akan irin wannan larura idan ta sami 'ya'yansu. Ba sa neman maganinta tun daga farko. Shi yasa take illa daga baya a zo ana da na sani. Baba, ba mamaki wannan ciwon hangun da kai kana yaro ya haifar maka da ciwon primary infertility.
Me kake nufi kenan?
Baba, ina nufin ba za ka iya haihuwa ba.
You can't be serious. Wannan wace irin magana ce? ‘'Ya'yana huɗu ba.
Calm down, down, Baba. Ina mai tabbatar maka da cewa sakamakon gwaje-gwaje da muka yi ya tabbatar mana da cewa ‘'ya'yan nan fa ba ‘ya'yanka ne.
Banza aikin gobe. Ashe duk munafunta da kuke duk wannan shekarar. ‘'Ya'yan nan duk ba nawa ba ne.
Alhaji, ta yaya za a yi ka ce muna munafurcan ka? Duka 'ya'yan nan fa naka ne, amma sai ka shigo ka ce ina maka ƙarya?
Munafurci ne ba ne. Zuwa kika cikin sa wani guri. Ba ‘'ya'yana ba ne.
Haba Alhaji, wa'annan yaran yaran ka ne. Ban ga dalilin da zai sa ka zo kana tuhuman mata akan abin da bata sani.
Saboda na je asibiti yau, likita ya gaya mun cewa ba zan iya haihuwa ba. To ya aka same su?
In ba 'ya'yanka ba, 'ya'yan su waye? Wa'annan 'ya'yan duk da ka gansu, kai ka haife su, kai ne ubansu.
Haka ke tunani. Amma yanzu kowa zai ga sakamako. Saboda zan kashe ku gaba ɗaya, in kashe kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sannu. Sannu.
PA, har ka zo ne?
Eh, ka aika kana son gani na. To da na zo na same ka kana bacci, shine ce bari in jira har ka tashi.
Yau na tsinci kaina a cikin wani hali da ban taɓa tunanin zan tsinci kaina ba a rayuwa. Abin ya dame ni, ba ni da wanda zan yi shawara da shi. Shi yasa na ce bari in neme ka a matsayin ka na EPA ɗina in sanar da kai. In ya so ka bani shawara a kai.
Wani irin hali kenan, baba?
Likita ya tabbatar min da cewa na samu primary infertility.
Me kenan, baba?
Ma'ana ba zan iya haihuwa ba. Kuma wannan matsalar ta samo asali ne tun ina yaro ƙarami, kafin ma in tunanin zan yi aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban al'amari ne.
Salamu alaikum. Ya Alhaji da jiki su? Dama iyalanka ne suka zo suna so su duba ka.
Ka ce musu ba yanzu ba. Sai an jima.
‘Ya'yan baba.
To wannan shine dalilin da yasa na neme ka a matsayin mutumin da yake amini na kuma nake shawara da shi. In tambaye ka, shin menene mafita, wace shawara zaka bani? Yaya zan yi akan wannan?
Shawarar da zan baka, ka ja bakin ka kai gum. Kar wani ya ji maganan nan face ni da na ji maganan nan. Har sai ka zauna da iyalinka, ta nan za ka san yadda wannan al'amari ya faru. Ni shawarar da zan baka kenan.
Matsalar yanzu ita ce, idan 'ya'yan baba ba 'ya'yana ba ne, 'ya'yan waye?
‘Ya'yan baba ba su san kukan baba.
Baba, ya jiki? Allah ya baka lafiya. Baba, tun da muka ji baka da lafiya duka hankalinmu a tashi yake. Don Allah baba ka tashi, saboda ba mu da wani gata a duniya da ya wuce kai. Don Allah baba ka tashi. Allah ya baka sauƙi.
Baba, Baba, kai ne komai namu a rayuwa, kai ne gatanmu. Ba za mu iya jure kallonka a cikin wannan yanayi da kake ciki a kwance a gadon asibiti ba. Saboda haka za mu zauna tare da kai har sai Allah ya baka lafiya. Sannu baba.
Baba, me ke damunka?
Ina fatan ba matsalar ce ta saka a cikin wannan damuwa. Idan kuma wani ne ya ɓata maka rai baba, ya mana ko a ina yake, mu je mu same shi domin mu ɗau maka mataki.
Mutuwa ta yi mana gaggawa.
Allah ya baka lafiya baba.
Zubar hawaye ba mai sharewa.
Allah ya baka lafiya.
Ya zama dole mu
Allah ya baka lafiya baba.
Niya mu baba na
Baba kai ne gatanmu, kuma abin alfaharinmu, kuma kai ne tudun dafawanmu. Idan muka rasa ka, asirinmu zai tono. Allah ya tashi kafaɗanka baba. Allah ya baka lafiya.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Ko da ku ba tsatsona ba ne, ina ji a jikina tamkar ku ‘ya'yana ne. Kuma ba zan daina ƙaunar ku ba saboda abin da ya faru ba laifin ku ba ne. Kuma ina roƙon Allah ya ba ku juriya da dauriya akan al'amarin in kun ji shi.
‘Ya'yan baba, mu dai ‘ya'yan baba.
Na bi ki ta lallami, ki gaya min su waye iyayen yaran nan kinki. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata a ce na bi duk hanyar da ta dace don gane gaskiya al'amarin nan. A halin da ake ciki yanzu, raina a ɓace yake, zan iya aikata komai. Saboda haka, ko ki gaya min, ko kuma in harbe ki, cikin biyu ɗaya za a yi. Kin ji na gaya miki.
Baba, zan faɗa. Zan faɗa baba, ka yi haƙuri.
Ki gaya min ko in harbe ki.
Kafin in faɗi komi, baba ka gafarce ni. Haƙiƙa na tafka babban kuskure. Ina neman yafiyanka.
Hajiya, lafiya cikin ranar kika ce kina son gani?
Eh, lafiya ba lafiya ba. Gaskiya ina cikin damuwa ne, wanda kuma babu mai iya solving min wannan damuwan sai kai.
Hajiya, wace irin matsala ne wannan?
Ka riga ka san komai. Yau shekara ta ɗaɗɗaiɗaiɗai shekara 5 a gidan nan. Ban samu haihuwa da Alhaji ba.
To ai Hajiya, wannan ai na Allah ne.
To amma idan ka duba akwai wani ƙoƙari da mutum zai iya yi don ya samu biyan buƙata da wuri, ka fi kowa sani.
Hajiya, kamar ya kenan?
Ina so mu samu yara tare, kuma mu nuna yaran nan na Alhaji ne don mu samu dukiya mai yawa bayan baya nan.
Subhanallah Hajiya. Ki rasa wanda zaki tinkara da irin wannan maganar sai ni? Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanan mai gida na Hajiya.
Na san kai PN shi ne, kuma ya yadda da kai. Na san ba lallai ne ka yadda da shawaran da na kawo maka. To amma idan har shawaran da na nema a wurinka da roƙon da nake maka bai yi amfani ba, to dukiya ko kuma in ce kuɗi zai min amfani. Idan har ka yadda zan baka miliyan 50.
Miliyan 50?
Zan baka 30 yanzu da farko. Idan buƙata ta biya zan mai cika maka shi.
Hajiya, ai da kin mun bayani. Da ba tsaya ana dogon surutu haka ba. Sai yanzu na fahimce ki ai. Babu wani damuwa. Na amince.
Ka dai amince? Za ka riƙe min sirri?
Ni baki na gum.
To mu shiga gida tunda Alhaji baya.
Mu shiga? Yes.
Tun daga wannan rana muke keɓewa da Usaini PA ɗinka lokaci-lokaci. Da shi muka samu Ahmad da Kamal da Ibrahim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuma Anisa.
Ita kuma Anisha. Me gadi! Me gadi!
Am Hajiya. Hajiya, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Na gajiya. Ina so ne ka shigo cikin gida an jima da daddare ka same ni. Kamar misalin ƙarfe 11.
Hajiya, ba wani laifi ne ba ce ko Hajiya?
Ba kai komi ba. Shawara nake so ni da kai. Ka shigo ka same ni an jima.
To. Kuma in shiga to. Allah sa dai lafiya.
Ka saki jikinka. Ka san Alhaji baya nan. Ya tafi Ingila ka sani sarai.
Saboda haka ina so ka saki jikinka ka feeling free.
To shi kenan Hajiya, amma faɗa min dalilin kira na ko?
Ba komai ba ne, illa ina so ka taya ni kwana. Ka san kwanan mace a gida ita kaɗai ba kowa yake iya ba, saboda haka ni ba zan iya ba. Yasa na ce ka zo. Kuma so nake mu kwana da kai a ɗaki.
Hajiya, ina ga bai kamata ba. Kamar ya ni kamar ni kaskantacce mai gadi a ce Hajiya ni zaki nema Hajiya.
Tunda ni na kira ka, ka kwantar da hankalinka. Idan kuma ka ƙi, ka san dai a nan kake ci, a nan kake sha, kake kuma shayar da ciyar da iyalinka. Idan har ka ƙi fa zan iya maka sharri, kai ka san komai. In ce kai ka neme ni ko kuma kai ka shigo har ɗakin nan ba tare da yarda na ba.
Hajiya, to gate ɗin kuma ba?
Gate ba ka kulle ba? Ka yarda?
Na yarda.
Tsorata mai gadi da na yi, shi ya sa ya yarda da ƙudurina har muka haifa ni da shi.
‘Ya'yan baba ba su son kukan baba. In kun nazari ai ɗa da uba ba
Hakika kin cuce ni. Ban san da wani ido zan kalli duniya ba bayan wannan abin da kika aikata ba. Ban san ya zan iya ci gaba da rayuwa ina farin ciki ba, domin kin tarwatsa min farin ciki na gaba ɗaya.
Ba su son kukan baba. In kun nazari ai ɗa da uba ba su rabewa.
Baba, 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 baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Mu je, mu je mu kai shi asibiti.
‘Ya'yan baba ba su son kukan baba. In kun nazari ai ɗa da uba ba su rabewa.
Alaikum salam. Lafiya, ina gajiya gida.
Ya haƙurin baba?
Haƙuri alhamdulillah.
Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Amin. Sai kika ji wani labari mara daɗi ko?
Na me fa?
Na cewa mu ba 'ya'yan baba ba ne.
In kun nazari ai ɗa da uba ba su rabewa.
Saboda wannan dalilin ne ma ya sa na zo wajenki domin in baki haƙuri. Saboda abin da muka dogara da shi yau an wayi gari babu shi. Shi ya sa na zo don in baki haƙuri. In kin samu wanda yake son ki da aure, ki yi aurenki. Kin ji dalilin zuwa na kenan.
Kar ka damu. A da na so ka don kuɗinka, amma a yanzu ina son ka ne so na haƙiƙa, so na tsakani da Allah. Kuma soyayya ta gaskiya babu ruwanta da kuɗi ko matsayi. Soyayya tana dasuwa ce a zuciya zuwa zuciya. Kuma yau don an wayi garin cewa baba ba mahaifinka ba ne, ai ba laifinka ba ne ba ko?
Ranar na zo wannan waje ka min barazana da bindiga. Yanzu na san ta ƙare ma. Baka da ko sisi, zan sha jininka a yau in ga wanda zai ƙwace ka. Hakan ma ba wai ba ne. Algunguma munafuka kawai. Ba kare wallahi.
Mun shiga sauyin rayuwa, mutuwa ta yi mana gaggawa. Zubar hawaye ba mai sharewa, ya zama dole mu kokawa. Ina ‘yar auta ki daina kuka. Mutuwa ta yi mana yankan ƙauna.
Anisha, ya haƙuri kuma? Ka, to Allah ya ji kansa. Allah ya sa ya huta. Sai kuma na ji wasu labarurruka marasa daɗin ji bayan rasuwan baba. Ashe kuma ku ba ma 'ya'yan baban ba ne.
Mu ma haka muka ji.
To, amma Anisha, a baya kin mun wasu rashin mutunci wanda na daure na haɗiya saboda burina in haɗa zuri'ata da taku. Sannan kuma sai gashi zuri'ar taku yankakkiya ce. Kin ga na zo ne dama in faɗa maki. Babu ni, babu ki. Kin ga ya zama kenan ba kare bin da mu.
Haba Salim, kar min haka. Wannan fa ba dalili ba ne da ya dace a ce ka rabu da ni. Haba Salim, wannan ne lokacin da ya kamata a ce ka ja ni kusa da kai ka share min hawaye.
Sai mutuwa.
Anisha, babu wani ɗan halak ɗin da zai yi burin auren wanda ba ta da nasaba. Kuma kar ki manta, kowa fa yana yin aure ne daga gida masu nasaba. Ba wacce ba ta da asali ba irin ki. Kamar yadda na faɗa miki a farko. Babu ni babu ki, ki ma cire a ranki, kin ma taɓa sanin wane ne.
Salim, kar ka min haka. Don Allah ka yi haƙuri. A dalilin ka fa na rabu da duk wasu waɗanda suke bi ni. Don Allah kar ka min haka.
Na bar ki lafiya.
Salim, Salim.
Ta yi mana yankan ƙauna. ‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba. ‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, mu dai ‘ya'yan baba.
Kin cuce ni Hajiya. Kin gama da rayuwata. Burin kowane ɗa ya yi alfahari da iyayen shi. Amma sai ga shi kin sani cikin zulumi da tunani. Ana samun ‘ya'ya ta halattacciyar hanya, amma sai ga shi yau an same ta gurɓatacciyar hanya. To ni da kike so in kalli duniya, Hajiya?
‘Ya'yan baba.
Tabbas rayuwata ba ta da wani amfani.
‘Ya'yan baba.
Rayuwata ta zo ƙarshe.
‘Ya'yan baba.
Saboda haka, dole yau zan mutu. Amma kafin in mutu sai na kashe ki, kuma in kashe kaina.
Mu dai ‘ya'yan baba.
Na yi niyyar in kashe ki, amma zuciyata ba za ta iya ba. Saboda mahaifiya ko yaya take mahaifiya ce. Ba zan iya jure wannan abin kunya ba.
Saboda haka yau zan kashe kaina.
A'a, kar ka kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kamal! Kamal!
Mun shiga sauyin rayuwa, mutuwa ta yi mana gaggawa. Zubar hawaye ba mai sharewa, ya zama dole mu kokawa. Ni ya mu baba na Hassan rayuwa, ba a ƙure gaskiya sai ramin ƙarya. Ni shanawa dole na san mai kokawa, ƙarya na ɗauke ta abin burgewa. Ni kamar baba ta kuna ba mai iyawa. Yanzu sa na gama da kai da yaro baya kewa. Ina ‘yar auta ki daina kuka. Mutuwa ta yi mana yankan ƙauna.
Duk abin da yake da farko yana da ƙarshe. Gidan Alhaji Baba kenan. Allah ya ba shi ƙarfi, iko da matsayi. Yau gashi an waye gari babu shi. Gidan da yake gadara da cewa in ba nashi ba ne, na kowa akurki ne. Yau gashi ya zama kufai. ‘Ya'yan da yake tutiya da su cewa sun fi na kowa, yau sun ɓalɓalci. Rayuwa kenan, ƙarshen tuka-tuka tik.
Gata mun samu a gurin baba, kuma bai san kukan baba. In kana maso ka taɓo ‘ya'yan baba, zaka gane waye gatanmu baba. Gata mun samu ‘ya'yan baba, kulawa mun samu a gurin baba, ilimi ya ba mu ‘ya'yan baba, da kuɗi ya ba mu shi baba. Ba mai taka mu ya wuce ‘ya'yan baba. Da kuɗi mun zarce wulakanci ‘ya'yan baba. Ya mu baba, ni kamar baba, Ahmadu mai shanawa. Da tinkin ina ‘yar auta, ‘yar baba. ‘Ya'yan baba, baba, ‘ya'yan baba, baba, mu ne ‘ya'yan baba, mu ne ‘ya'yan baba, kuma mu ne ‘yan gatan baba. ‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.